Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, ɗan wasan gaba da ke ƙasar Ingila Harry Kane, mai shekaru 29, shi ne babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris St-Germain da ke ƙasar Faransa na samun ɗan wasan gaba a ƙarshen kakar wasan nan mai zira ƙwallo, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, hukumar gudanarwa ta Liverpool ta shirya kuma ta amince da wani kwantaragi ga ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ingila mai bugawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Mason Mount, ɗan shekaru 24, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Liverpool ne kan gaba wajen rige-rige na ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton da ƙasar Argentina Alexis Mac Allister. An kasa samun wani ci gaba a tattaunawar da ake yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ɗan wasan da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, ɗan wasan mai shekaru 25. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na kusantar cimma yarjejeniya kan sabon kwantaragi da golanta na ƙasar Sipaniya David De Gea, mai shekaru 32, wanda kwantaraginsa zai ƙare a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta gama komai domin sabunta kwantaragin mai tsaron ragar. A nan kuma, rahotanni sun bayyana cewar kulob ɗin Barcelona ya daɗa ƙarfafa imanin cewar ɗan wasan gaban ƙasar Argentina mai bugawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris St-Germain, Lionel Messi, da ke da shekaru 35, na iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙarshen kakar wasan nan ta bana, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, kociya Jose Mourinho na iya zama manajan Paris St-Germain a kakar wasanni mai zuwa, saboda mai horar da kulob ɗin na Roma a yanzu shi ne a sahun gaba cikin jerin wanda daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris St-Germain ke zawarci, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, rahotanni sun bayyana cewar kociyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United da ke ƙasar Ingila, David Moyes, na iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham bayan da mai horarwar ya kasa kataɓus a gasar Premier League da ke ƙasar Ingila. A nan kuma, rahotanni sun tabbatar da cewar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da suka samu rauni sun dawo kuma za su fafata a wasan da za ta buga a gasar Europa yau a dare nan tsakanin ƙungiyar da Sevilla. Ɗan wasa Marcus Rashford da ɗan wasa Luke Shaw sai ɗan wasa Sabitzer da kuma ɗan wasa Malacia dukkaninsu sun dawo ɗaukar horo a jiya Laraba, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, tsohon ɗan wasan Chelsea Olivier Giroud, wanda yake fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a yanzu, ya sabunta kwantaraginsa da shekara ɗaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, a cewar rahotanni. A nan kuma, Manchester United na tattaunawa da ɗan wasa Frimpong, yayin da Erik ten Hag yake son a kawo ɗan wasan cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ɗan wasan na gefen hagu, wanda ake sa ran zai dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a ƙarshen kakar wasannin ta bana, kamar yadda dai mai horarwar ya buƙaci a kawo masa ɗan wasan. A nan kuma, an yi wa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United aiki a ƙafarsa, wato Lisandro Martinez ɗan ƙasar Argentina, ɗan wasan da ya samu rauni a fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin ta yi da Sevilla a gasar cin kofin Europa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Ɗan wasan yanzu haka an masa aiki kuma yana kan ɗaukan magani, inda ake sa ran ɗan wasan ka iya dawowa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a ƙarshen kakar wasan nan ta bana ko kuma a sabuwar kakar wasa mai zuwa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, rahotanni sun bayyana cewa Luka Modric ya rattaba hannu a kan sabon kwantiragin shekara ɗaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Tauraron ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ƙasar Croatia ya sabunta kwantiraginsa na shekara ɗaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin fafatawa a kakar wasa mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na tunanin barin 'yan wasan irin su Toni Kroos da kuma shi Luka Modric a sabuwar kaka, ko in ce a kakar wasa mai zuwa ta gaba, domin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafar domin samun yara matasa da za su ci gaba da fafata mata wasanni a wannan kulob ɗin.
Zakarun nahiyar Turai, ma'ana Champions League. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa a ranar Talata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid an fafata wasa, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ƙara yin rashin nasara da ci 2 a wasan. Sai kuma wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. AC Milan ta ci ƙwallo ɗaya, inda ita ma Napoli ta ci ƙwallo ɗaya. A wasan da aka fafata a jiya Laraba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta jefa ƙwallo ɗaya a ragar Manchester City, inda ita ma Manchester City ta jefa ƙwallo ɗaya a ragar Bayern Munich, aka tashi wasa 1-1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Benfica na da uku, AC Inter Milan na da uku. A yau za a dawo gasar cin kofin UEFA. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla da ke ƙasar Spain. Wasan da suka buga a wancan satin, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na da biyu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla na da biyu. Sai kuma wasa da za a fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ƙarfe 8 agogon Najeriya. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord da ke ƙasar Holland ƙarfe 8. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Union Saint da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen da ke ƙasar Jamus duka su ma a ƙarfe 8 agogon Najeriya.